Jahili ne zai wa malami ladabi? Jahili irin ƙaura shi zai wa Malam Idris ladabi? Shi yana da ladabin ne mai rawa da mata din?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine Sheikh Dawud Az-Zahiri, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban marigayi Sheikh Albani Zaria. A wannan bidiyo wannan malami ya yi kira da kakkausar murya zuwa ga jagororin ƙungiyar Izala ba tare da ya ɓoye sunan kowa ba, cewa wannan daga ce da bai kamata a tsaya ana faɗa ko ana aiki ta ƙarƙashin ƙasa ba. Wannan faɗa ne ake yi gadan-gadan, faɗa na kai tsaye, wato game da kama da kuma tsare Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Yake cewa tarihi ne ke nema ya maimaita kansa, don saboda a lokacin da aka kama Sheikh Albani Zaria, an bar su ne da dagan, an bar Malam Albani da ɗaliban shi suka yi ta fafutuka, duk da cewa ya ambaci sunayen wasu malamai a waɗanda suka goya musu baya kuma suka yi musu aiki tuƙuru, ya ayyana sunayensu kuma ya ce har yanzu ba su manta da wannan ƙoƙari da suka yi musu ba. Amma daga cikin jagororin ƙungiyar Izala a wancan lokacin ya ayyana sunan wani da aka je wajen shi domin neman ya sa baki a ciki, amma dai hakan bai yiwu ba. Sannan kuma ya yi bayanin halin da Dr. Idris Abdulaziz ke ciki, wadda yake bayyana irin da'awa da kuma ƙoƙari da yake yi ma musulunci hatta a cikin gidan yari. A yanzu za mu bar ku tare da wannan malami, sannan daga bisani mu tofa albarkacin bakinmu.
Shi ladabin gare shi zai ce zai wa Malam Idris ladabi? Kuma sai ku yadda to Malam Idris Al-Aziz Bauchi yana gidan yari. Ƴan uwan shi malamai sun shiru. Sun zura ido kawai saboda ba su aka taba ba. Ina al-mu'min al-mu'min kal bunyan. Ina maganar ikhwa, ina maganar mu'awana da Allah ya ce da manasara da ta'ayidi, ina yake tsakanin su? Matsalar da ake magana fa matsala ce ta addini fa. Dukka kada karaya magana da ake magana fa magana addini ce. Ba wanda ya ce maka ma da sun gwamnatin Bauchi na faɗa da shi ne saboda dukiya ko saboda wani abu. In ma an ce menene a ce ya faɗa da gwamnatin a zaɓen tarayya, a zaɓen shi gwamna, a ce bai yi su ba. Abin tambaya, Malam Idris da bai yi gwamnatin Bauchi ba, bai yi ƙaura ba, ya yi laifi? Ina tambaya mutanen Najeriya da gwamnatoci da shi ƙauran da duk waye zai ba da amsa, shin Malam Idris ya yi laifi da ya ce ba zai yi PDP ba ko ba zai ƙaura ba, zai yi Marshal ne ko zai APC? Ya yi laifi a tsarin Najeriya da tsarin ɗan adantaka? A ba mu labari. Ya ce ba zai ba kuma ya struggling saboda a kada wannan laifi ne a tsarin Najeriya? A constitution na Najeriya ya yi laifi? Kun fahimta? To, in ma haka ne, a matsayin mai Malam Idris ya yi wannan abun, a matsayin shi na malami ya yi wannan abun, a bisa abin da ke gani abin nan. To in haka ne ma dai din akan wannan ne, akan siyasar dai Ƙauran Bauchi sa aka malam, wannan ma zalunci ne. Malami kuma sai ku goyi bayan zalunci? Mutane kuna fahimta ta? In akan wannan ne shi ma menene? Zalunci ne don wane bai baka kace za ka maka wulaƙanta shi. Kuma babban mutum irin Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Ina su Balalau, ina su Kabiru Gombe, ina su, saboda ba cikin ƙungiyar ku yake ba kenan? Dan shi ba dan ƙungiya ba ne, shine yanzu kun zura ido kenan? To wani mana munafunci, eh to ai ana ta ƙarƙashin ƙasa. Ai faɗan ba na ƙarƙashin ƙasa ba ne, na filin da na ƙarƙashin ƙasa ne sai ai ta yi shi ma. Amma a fili ake wannan abun, a fili ake. Ko mutum zai zazzagi ubanka ne a gabanka sai ka ce ka sa ta ƙarshen babbar riga kana mai dokwa shi ma. Eh? Faɗan malam Zilƙe da matar shi ko? Ya ja ƙato ya kwakwaɗa mata mari, wai ya ce je mu tafi, ta ce da Allah sake ni. Kana ganin in wani cikin su ne aka samu wannan shi zai ƙyale su haka cin wannan yanayi ne? In wani a cikin su ne ya tsinci kanshi a wannan halin, shi shiru zai yi ya riƙe hannun shi akan haka? Ku ko kunya ba kwa ji? Ko kunya ba kwa ji? Har ƙananan mutane kowa da kowa ya gane kuma cewa ku riƙe hannunku ne kawai.
Ga ƙaura a aikin hajji, ga ku malamai duk kun taru, amma kun kasa zauna ku zauna da shi kuma ba da ku ce ba ku yarda da wani abin da yake dan uwanku ba. Ga ku gashi aikin hajji. In ya ce muku wai to wannan yana so malam irin ladabi, jahili ne zai malami ladabi, jahili irin ƙaura shi zai malam irin ladabi, shi yana da ladabin ne mai rawa da mata din, shi ladabin gare shi zai ce zai wa malam irin ladabi, kuma sai ku yadda. To amma ba mamaki haka ta faru da mu lokacin malam Albani, Allah ji kanshi darma, da aka kama shi. Sanda aka malam Albani, abin da ya faru kenan. Mu dai ɗaliban shi mu muka yi ta kara kaina. Ni mai magana ne jagoranci wannan tim ɗin da aka yi wannan dagar. Muka yi ta kara kaina. Akwai waɗanda suka ce ma mu daina kiransu. Akwai wanda suke gara ba su wanda muke dan Allah dai mu bari kan mu ja masa bala'i. Abin da zai baka takaici, wasu Allah saka wasu malaman sun taya mu aiki ƙwarai da gaske, musamman malaman Kaduna har da yan ɗariƙa ma, Allah saka masa alkhairi, masu makarantun allo, wallahi sun yin addu'a a wannan lokacin. Malam Khamis Almisiri, Malam Tukur Almanar, Malam Isaka Yunus Suwaye, babu shakka sun mana ƙoƙari, ba manta da wannan alkhairi, muna masa addu'a ta alkhairi kuma muna zumunci da su tsakanin da Allah. Amma sauran malamai wasu manya-manya da aka je manya-manyan, sai su namadi suka ce masu wai ai wai an ba ma malam kuɗi ya kamfen ya cinye kuma ya yaƙe su. Kuma sai suka gasgata wannan maganar, suka ƙi maganar malam Albani, suka ƙi ɗan uwansu malami su yadda da maganar shi, suka yadda da maganar ɗan siyasa wanda ba adali ba, ba mutumin kirki ba. Wanda magana to ai shi malam ɗin ne ya anshi kuɗin su kuma ya cinye ya ƙi masa aiki. Haka fa sukan gaɗa malaman, manyan malaman haka sukan gai. To ba mamaki shi wannan gwamnan zai gaya masa cewa wai yana so malam ladabi ne. To ƙarya ne, wallahi ba zai yi malam ladabi ba. Abu na farko kenan, in ma akan siyasa ne. In ko ba akan siyasa ba ne, akan addini, domin abun mu da abin da ya bayyana kenan, cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki, ko da waye wannan, ko da dukkan annabawa za su taru kakaf ɗinsu da dukkan mala'iku su taru, ba a neman, bai halarsa a nemi taimakonsu. In kuma aka yi an yi shirka. Allah kaɗai ake neman taimako, Allah kaɗai ake neman taimakonsa a cikin abin da Allah ɗin ke yi, shi kaɗai ke yi. Ina fatan fahimta. Wane ya mutu yana da rai zai iya taimaka maka, shari'a ba ta hana wannan ba. Wane da Allah mai ƙwamin wannan, ka gane mu taimakon wane, saboda yana raye kana kallon shi zai iya maka wannan abun. Ina fatan fahimta. Amma wane ya mutu, to ba lasa ka ci gaba da neman taimakon shi kuma. Ina fatan fahimta. Kamar karatun da muka yi makon da ya gabata, idan Kirista zai faɗa ya ce Jesus, ya yi laifi ko ya daidai? Tambayar ku nake, ya yi laifi ko ya daidai? In ya ce Jesus ka bani arziki, Annabi Isa ka wadata ni, ka ƙarfafa ni, ya yi daidai ko ya kuskure? Me za ka ce da shi, ya yi kafirci ko ya musulunci? Annabi Isa ba annabin Allah ba ne? Alaysa huwa min al-ulil azmi minar rusuli? To me bambanta shi da wanda ya ɗauki Annabi Muhammad? Me bambanta? Ina ba ta fahimci wannan abun. Kaka ce to an haɗa haka ne Allah ya faɗa. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Allah na cewa annabi shi ma irin manzanni ne da suka gabace shi. Da haka in Annabi Isa, in mutum ya ce ya Annabi Ibrahim ka tsare ni daga bala'in da nake ciki, yayi kafirci ko? In ya ce ya Annabi Dawud ka bani arziki, yayi kafirci. In wani ya kira Annabi Muhammad ya wannan, shi ma kafirci. Shirka ce, arne ne wanda ya wannan abin shi ma. To amma saboda wawantar da hankalin mutane, to ai gashi ne neman taimakon lauyoyi. To ai kaga wannan masu saraunan ma magana jahilai ne ma da dabbanci wannan ma magana. Waye ka taba jin ya ce dan ka je ka nemi taimakon wanda ke iya taimaka maka a yanzu a halin da yake kuna da shi ya laifi ne? Waye ce haka? Wane idan Allah taimaka min ka ban aran gidan kan zauna kafin a gama munnawa. Wannan ba wanda ya ce laifi ne wannan abun.
Amma wannan ya mutu sai ka ce baya da rai alhajin nan, sai ka ce Alhaji dai lokacin to ka taimaka min in samu rufin asiri. Ka roƙi wani Alhaji, ya halarsa? Da yana raye yana taimakon ka. Ya zama sai ka ce to Alhaji dai kana kabari duk baka na, amma ka taimaka min in samu rufin asiri. Eh? Me sunan wanda ya wannan aikin? Mushriki, kafiri. Ina fata wannan aikin shirka ne. To kuma mu ci abin, ka ga yana da rai ya halarsa ka nema, amma ya mutu ba ya ka nema. Haka manzon Allah ya mutu ba a roƙon shi, ba a abin nan neman taimakon sa. To akan wannan case din ne fa aka je aka makale, kuma akan shi ake cajin malam a yanzu haka. Don haka faɗan akan magana aƙida ne wanda ku malamai kuka san kuma gaskiya yake faɗa akan wani abun, wanda in ma me za a yi kamata a ce ƙasa me ko me za a yi akan wani abun a ce ma an yi wannan abun. Amma saboda munafunci duk an koma an ja baki an shiru. Wato faɗan na Malam Idris da yaran shi ne. Haka kuma aka yi ma lokacin Malam Albani, faɗan na Malam Albani da ɗalibansa ne. Quite babu komai, mun ga taimakon da Allah mana, alhamdulillah. Kamar da na faɗa tun farko, na ga muku ko mutane su taimaki Malam Idris, malamai yan wanshi da masu faɗa aji, ko kar su taimaka, Allah zai taimake shi insha Allah. Wannan haƙƙi gaskiya ne. Allah ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, Allah ce sun mun taimaka. Sannan a sautin Zumar da Allah fara gama kawo, ya gama kawo gwagwarmaya tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, mai Allah ya ce to da shi? Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Allah ce sai mun taimaki manzannin kuma sai mun taimaki masu imani a duniya. So ko ku taimaka ko kar ku taimaka, ku janye hannunku gaba ɗaya. In ma za ku haɗu ku ɗin gaba ɗaya ku je ku taimaka gwamnan Bauchi ya ci gaba da yaƙin, duk ku je ku yi, wallahi sai Allah taimaki Malam Idris insha Allah. Kuma ku sani ɗayan abu biyu ne kawai zai faru: ko dai gwamnati ta kashe Malam Idris ya mutu, wannan shahada yi, ba asara ba ce. Ina fatan fahimta. Mu'minu Ali Yasin ya ishe mu misali. Mu'minu Ali Yasin ya ishe mu misali. Da suka kashe shi me ce? Ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Ko ya ce ina mutane sun san idan da Allah ya mun ni'ima, ya daraja ni, ya mun kaza, ya mun kaza, wannan ba asara bace. Ko mana mu'min ali Musa, ina fatan fahimta, ko qahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su al'azab, su al'azab kenan ko. Ina fatan fahimta, ɗayan biyu ne, ko dai ya fito ku gan shi kuma ya ci gaba da da'awar. Amma duk wanda ke tsammanin kuma wai an zo ana da'awa ya faɗa abin da ya saba shari'a ko abin da ni nake ganin daidai ka ce kuma sai in goyi bayan ka, ba wannan gulmar a cikin addinin musulunci. Dan kada ƙungiya ta kai Ahlus sunna, Ahlus sunna, ni dan izala kai dan izala, ko ni salafi dan salafi, wai ka ce kuma kai ba daidai ba. A ƴan ɗariƙa ne suke wannan iskancin, su ne nasu zai ka tobara su cika da goyon bayan shi. Ku duba wannan malamin na Kano, na zifi yake ko menene, Karmawi ne ko menene, a Kano ke ne ko a ina ne ne? A Kano ko? Ka duba ka tobar fatawin da yake yi, kun yi sun mai raddi? Ba kun yi sun mai raddi ba, saboda su al'adun su haka suke dama. Yawwa, wai Ibrahim Makar ne kawai suna maraddi, shi kuma saboda kai tsaye ba Allah ya saba wa gaskiya goyi baya, saboda ya ce baka isa ka ce Ahlus sunna ba sa son annabi ba, ya kawo dalilan shi. To na ga wani soko ya yana ta mai raddi, shikenan ashe za ka yi fuska biyu, munafiki ne kai, wane ne wane, ya ta zazzage shi yana cin mutuncin shi akan ya faɗi wannan maganar. Amma magana nawa aka faɗa, ga su ɗan antinin suna ɓanna a bayan ƙasa da ire-irensu, da annabin Gombe da annabin ina ne da suwaye, kaji suna raddi a kai, sai dai sun ga wani kwane kwane kwane. To mu Ahlus suna ku sani cewa daga cikin manhajin tafiyar mu ba za a ce wai an gane wane ya ba daidai ba kuma sai a tafi haka ba daidai ba. Ba haka manhajin salafiyanci yake ba. Salaf suna wa junan su raddi akan abin da suke ba daidai ba. Wani ya buƙata ce sai ga ce kazzaba fulano, wani ko yayi kuskure ba daidai ba. Ba hal littafin rubuta ba a Zarkashi ko al-Isaba fi mastadrakatu Aisha ala sahaba, littafi ne juz'i guda ɗaya, gyare-gyaren da Aisha ta ci sauran sahabbai har da babanta da manyan sahabbai ga sunan. So kuke a zauna kawai ka ci gyaran wani? In aka ci gyaran ka ta kama Sai aka kana so ka saba manzon Allah da gangan ne, ko kuma ana kana so ka lafir, ka san ba daidai ba, kana so ka kuma ka lizumta wannan ba daidai ba. Ibn Rajab ce har gallaza kaushi ana yi akan mutum. Ba ku san manhajin ba, ku je ku karanta kawai. Allah shi kyauta. Wannan kenan. Mu dai muna ta da Malam Idris kuma muna mai fatan alkhairi. Kawai bakin ciki shine cewa mutum arba shi da iyalansa da jama'arsa da sauran harkokinsa, amma can ɗin ma aiki yake, alhamdulillah. Kuma na ce to kaga wani ikon Allah ma, wataƙila rabon wasu 'yan gidan yarin za su Allah sun yi addu'a ne Allah ya amsa musu, zai fitar da su bala'i. Ina fatan fahimta. Yanzu yana ya tafar da 'yan gidan yari, wani 100,000 ake bin shi kuma bashi ne na kasuwa sai biya, ce to wannan tafi an yafe maka, wannan kuma 20,000 20 yana tafar da su kuma. Ina fatan fahimta. Ana tafar da wanda ɗan abin su gaskiya ne kuma wani tsautsayi ne kama da ana tafar da su, kuma gashi ana ta masa karatu. Shi kuma ya samu dama ya bacci, dama ya gaji. Ina fatan fahimta. Na banda naman sallah da aka yanka masa shanu ba, wanda da bai je wata kila ba yanka masa wannan shanun ba, yan gidan yari ba ne, sai da aka samu narka narkan shanu guda uku. Ina fata fahimci wannan abu. So Allah ya sa mu dace. Mu dai muna da Malam Idris Abdulaziz Bauchi 100% alhamdulillah. Kuma ta Dr. Hussein ne yake cewa dan ɗariƙa Bauchi ko ya ce shi ma zo a kama shi a da Malam Idris ya da duk abin da ɗan ɗariƙa ne fa. Wani Dr. Hussein ya ce faɗa da yake da Malam Idris gadan-gadan, amma da aka zo magana shi ma da aka ce ya muna ladabi ga manzon Allah ta mai da hankali. Amma sai ya je tun da ya karatu ya ringa bincike yana bincike yana bincike, can sai ya gano abin da fa malamin yake akan gaskiya ne. Shi ne fito ya tsaya kan gaskiya, yana nan kullum kusan kullum sai forcing shi ma gashi kaza da kaza da kaza da kaza. Ce kuma yana nan a ɗari kashi, amma in dai maganar tauhidi to duk abin zai faru sai dai a haɗa da shi da malamin duk ya faru. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah dai ya samu dace. Kuma kamar da muka faɗa, ita gwamnatin da shi gwamnan da waye su za su yi tunani. Addu'o'in da musulmi suke dare da rana a kanku, wallahi abin ba mai sauƙi ba ne fa. Ka je ka quantify ɗin wannan matsalolin, za ka iya ɗaukan wannan nauyin na tsinuwa da mummunan addu'a da ake maka akan wani da in ka sake shi ma baka abin da ba abin da ya tsina maka, shi dai ba zai maka juyin mulki ba, ba zai ƙwace gwamnatin akan ka ba, kuma ba wani abu ba hukuma bace shi, iyaka ka mun bari masallaci wa'azi shikenan. Allah da shi kyauta.
To magana ta wannan malami dai na cike da adalci, kuma bai manta alherin da wa'yansu suka yi mishi ba a baya, tun da gashi ya ayyana hatta daga cikin malaman ɗarika akwai waɗanda suka yi ta sa Sheikh Albani Zaria a addu'a a lokacin da aka kama shi. Duk da cewa sun san aƙidan da yake, amma da yake an kama shi ne bisa rashin adalci, sun sa shi a addu'a, ya ayyana bai manta ba. To wannan malami yana cike da adalci da kuma rashin manta alheri. To a magana ta gaskiya, kiraye-kiraye sun fara yawa na shiru da ƙungiyar Izala ta yi game da kama Sheikh Idris Abdulaziz. Wannan lokaci ne da bai kamata a ɓoye da'awa ta tauhidi ba. Abin da Sheikh Idris Abdulaziz ke kai, shi kuke kai. Me yasa ba za ku fito ku bayyana abin nan da Dr. Idris ke kai shine gaba ɗayanmu ke kai ba? Don haka kama shi da tsare shi shi kaɗai rashin adalci ne. Muna kira ga dukkan musulman duniya, abin da kake da shi da za ka iya, ko na addu'a ne ko na yin magana ne, kar ka ƙi, kowa ya ba da nashi gudunmawan a game da kare tauhidin Allah. Shi Sheikh Idris ya ba da ran shi da rayuwan shi da lokacin shi da arzikin shi ga tauhidin Allah. Don haka mu ma abin da ya sawwaka gare mu, kowa ya kamata ya ba da nashi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.